نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Mutumin da sai da ya daɗe a duniya sannan ya fahimci yadda ake yin ibada daidai, dole sai ya sake ibadarsa ta baya? Me hukuncin daɗewa a sujadar ƙarshe idan ana sallah? Injin motata ya buga, gaskiya ne in na ci bashin banki na sayi wani wai sai ya kuma bugawa? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نبينا محمد نبينا بنور وادينا.
Kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin shirin, Malam zai faɗakar da mu manyan laifuffuka a addinin Musulunci kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Inda a yau Malam zai faɗakar da mu munin laifi na 70, wato yin butulci.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 70 shine butulci. Abin da ake kira butulci, wani ya kyautata maka, kai kuma ka munana masa. Wani ya maka alheri, kai kai masa sharri. Wani ya sa ka inuwa, ka tura shi rana. Ma'ana ka yi wa mutum akasin abin da ya maka na alheri. Wannan shi ake kira butulci. Shi yasa Allah Ta'ala ya ce anushkurli wal walidaika ilayyal masir. Ni ka gode min, ni da na halicce ka, kuma ka gode wa babanka da babarka da suka haife ka. Kunga Allah Ta'ala ce wal walidaika, walid kaga mahaifi, walid mahaifiya, walid. Allah ya kira dukkaninsu masu haihuwa, saboda kai ɗan babanka ne, ɗan babarka ne. To kuwa daga mu'amalan mutum tsakanin babansa da babarsa ake gane halaccinsa. Duk mutumin da kaga yana munana wa babarsa, to babu wata mata a duniya da zai kyautata mata. Duk mutumin da kaga yana munana wa babansa, to babu wani mutum a duniya da zai kyautatawa. Saboda haka ana auna ma'aunin mu'amala da mutum na yadda aka ga ya ɗauki babansa da babarsa, domin duk mutanen da za ka yi mu'amala da su a duniya maza ne da mata. Kaga kenan babanka tana wakiltan dukkan matan duniya, babanka yana wakiltan dukkan mazan duniya. Idan ka riƙe babanka da kyau, ana fatan ka riƙe kowa da kyau, kamar yadda in ka riƙe babanka da kyau, ana ga za ka riƙe kowace mace da kyau a duniya. To saboda haka alamar butulci na farko shine kangarewa iyaye da saba musu. Sannan butulci na biyu, mutum yawa matarsa butulci. Matarka da ta yadda ta aure ka, take zaune da kai, ta sha wahala, ta ji komai, wataƙila ma ta aure ka baka zama kowa, baka san komai, baka da komai. Sai mutum ya yi arziki, ya yi kuɗi, sai ɗauko uwar gida da aka sha wahala da ita, ta tsufa, ta haifi 'ya'ya da yawa, ta gaji, tana buƙatar hutu da kulawa, sai ɗauko ta ya sake ta, ya wurgar da ita, ya wulaƙanta ta. Wannan shi ma butulci ne. Bayan butulci da mutum zai wa Allah da ya halicce shi. Allah ya halicce ka, ya samar da kai daga babu, ya maka baki, ya maka hanci, ya maka kunne, ya maka kafafuwa. Ba ka aiki da fetur, ba ka aiki da batir, ba a maka caji, amma Allah ya yi ka haka kawai kana miƙewa da safe, sai dai kai miƙa ka miƙe, ba tare da an maka cajin batir ko a ce yau ba shi da caji ko yau ba mai ba zai fito ba. To amma wani Allah yake wa butulci wanda ya halicce shi. Isa Allah ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalak. Da haka malam yana ganin wannan laifi na butulci da ake wa Allah da butulci da ake wa wanda duk ya kyautata maka, to ya kamata ya zama cikin manya-manyan laifuffuka. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkurullah ma la yashkurun nas, baya gode wa Allah wanda baya gode wa mutane. Idan baka gode wa mutane in suka maka abin kirki, to Allah ma baka gode masa ba. Saboda haka ya kamata mu zama masu godiya akan kyautatawa da ake mana da kuma yin addu'a. An ce wanda ya aikata maka abin kirki, kai masa sakayya. In ka samu dama, duk wanda ya maka kirki ka riƙe kirkin, kai maka dinga fata Allah ya kawo wata dama da za ka yi masa abin kirki.
Idan baka samu damar da za ka yi masa abin kirki ba, to ka ce jazakallahu khairan. Manzo Allah ya ce duk wanda ya maka abin kirki ka buɗe baki ka ce jazakallahu khairan, ya ce ka kai matuƙa a wajen biyan bashi. Ma'ana a ƙamus ɗin yabo babu kalmar da tafi jazakallahu khairan. Saboda haka Allah ba mu ikon kiyayewa, Allah ya hana mu yin butulci mu yi ko ai mana.
To masha Allah, Malam, Allah ya saka da alkhairi, amin, ya kuma ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke saurara. Za mu fara wannan shirin da tambayar da ta fito daga Yunusa Sale da ke Tumbau, da yake cewa akramakallah, wane ne ya fi kowa sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga yarintarsa har zuwa wafati?
To sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi kowa sanin annabi shine Allah. Tunda shi ya halicce shi, shi ya ba shi darajar da bai ba wata halitta daga cikin halittansa ba. Shi ya ba shi girman da bai ba wani girma irin wannan ba. Shi ya ba shi ɗaukakar da bai ba wani ɗaukaka irin wannan ba. Shi ya ba shi matsayin da bai ba wani matsayi irin wannan ba. Sahabbai suka ce mu ba mu san ka ba, kai mana bayanin kanka ya Rasulallah. Ya ce ni ne addu'ar Annabi Ibrahim da ya ce rabbana wa ba'as fihim rasulan min anfusihim. Ni ne busharar Annabi Isa da ya ce wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'd ismuhu Ahmad. Ni ne lokacin da mahaifiyata ta ɗauki cikina sai ta ga wani haske ya fito daga jikinta ya haskake duniya. Ni ne wanda lokacin da na kai shekara 4 aka turo mala'ika ya zo ya buɗe ƙirjina ya cire rabon shaiɗan. Ni ne wanda aka tsaga ƙirjina a lokacin tafiya Isra'i aka cika shi da ilimi da hikima. Famfam aka cika shi da ilimi da hikima. Kuma aka ce a auna nauyinsa da mutum 10 a gani. Aka auna nauyinsa da mutum 10 irin jaye su. Aka auna nauyinsa da mutum 100 ya rinjaye su. Aka auna nauyinsa da mutum 1000 ya rinjaye su. Sai mala'ikan suka ce ku bar shi haka, da za ku auna shi da al'ummarsa gabaki ɗaya sai ya rinjaye su.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam. Da haka kenan kaga an kasa tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa kashi 7. Akwai siratun Nabi sallallahu alaihi wasallama qabla bi'isati. Akwai siratun Nabi sallallahu alaihi wasallama ba'dal bi'isati. Tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin a aiko shi. Akwai tarihin Annabi bayan an aiko shi. Akwai aqwalun Nabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai af'alun Nabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai taqariratun Nabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai sifatun Nabi sallallahu alaihi wasallama al-khalqiyya. Akwai sifatun Nabi sallallahu alaihi wasallama al-khuluqiyya. Wato akwai maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shi ma ɗimbin ilimi ne, tantance maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai abubuwan da aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka tabbata ko Annabi ya tabbatar da su ko Allah ya tabbatar da su cewa a ci gaba da yin su, musulunci ya karɓe su. Sannan akwai kuma siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta halitta. Akwai kuma siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta halayya da ɗabi'o'insa. Ai kaga babu wani mutum ƙwaya ɗaya da za a ce shi kaɗai duk ya san waɗannan abubuwan ciki da waje, don kowa akwai irin zaman da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai abin da ya sani game da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani matansa ne kawai za su sani tunda su suke tare da shi a cikin gida, wani sahabbai ne za su sani tunda su suke tare da shi a waje. A wajen ma kuma wata ran yana tare da waɗannan, wata ran yana tare da waɗannan, wata ran yana tare da waɗannan, wata ran kuma shi kaɗai ne ma ba kowa a gurin. To kaga ba yadda za a iya tantance waɗannan abubuwan gaba ɗaya, sai dai malamai sun yi iya ƙoƙarin su wajen tattaro mana abubuwan da suka shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangarorin nan guda 7 da muka lissafa. Shi ne tarihin Annabi shekara 40 ɗin nan kafin aiko shi, da kuma tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 23 bayan an aiko shi, kaga shekara 63 kenan. Akwai wanda suka yi ƙoƙarin rubuta tarihin Annabi a tsawon shekara 63 nan. Su ma ɗin sun kawo mana iya mahimman abubuwan da suka faffaru ne, kamar su yi ƙoƙarin tantance mana abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata a cikin tarihi ko suka faru a tarihinsa. Wanda su ma ɗin za ka ga abin da suke ƙoƙarin tantance mana kawai shine abubuwa da suke ko suke da mahimmanci ko suka shafi tarihi. Misali, Sukan mahimmanta mana abubuwa guda 15 kafin Annabi ya hijira. Misali, sukan faɗi nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa kan Adnana, wataran har zuwa kan Isma'ila, har zuwa kan Annabi Ibrahim, har zuwa kan Annabi Adam ma. Kuma sannan sukan yi ƙoƙarin tantance mana lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda ya taso maraya, mahaifinsa da mahaifiyarsa duk sun rasu, sannan kuma kakansa ya rasu bai cika shekara 10 ba sai da ya zama cikakken maraya, wanda mahaifinsa kafin a haife shi ya rasu, mahaifiyarsa bayan shekara 6 da haihuwarsa ta rasu, kakansa bayan ya kai shekara 8 ya rasu, ya dawo hannun amminsa wato Abu Talib. To kaga wannan sukan tantance mana wannan. Sannan sukan tantance mana kamar wannan abubuwa da na faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne addu'ar Annabi Ibrahim, ni ne bisharar Annabi Isa, ni ne wanda mahaifiyata da ta ɗau ciki na ta ga wani haske ya fito da gare ta wanda ya haskaka katangun da ganuwar ƙasar Busra a can yankin Sham. Sannan kuma su gaya mana waɗanda suka shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin su Halimatu Sa'adiya, irin su Suwaibatul Aslamiya da makamantansu. Sannan su gaya mana da Annabi ya kai shekara 4, mala'ika guda biyu sun zo sun tsaga ƙirjinsa, sun wanke, sun mayar da zuciyar ciki. Sannan su gaya mana cewa da Annabi ya kai shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu a Abuwa'i, wani gari da ke tsakanin Maka da Madina, kakansa ya ci gaba da renansa. Su gaya mana lokacin da ya kai shekara 8 kakansa Abdulmuttalabi ya rasu, sai renansa ya koma hannun amminsa. Su gaya mana lokacin da ya kai shekara 12 sun fita shi da amminsa zuwa yankin Sham, suka kai wani guri da ake kira Busra. A nan ne wani babban malamin Yahuda mai suna Bahira ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya nuna wa amminsa cewa lalle ya mai da shi gida, ya ga alama annabta tare da shi. Yahudawa kuma in suka gan shi za su iya kashe shi, duk da ba za su iya hana abin da Allah ya tsara zai yi ba. Da ya kai shekara 15 aka yaƙi nan da ake kiransa Harbul Fijari, wanda aka yi tsakanin Quraish da Hawazin. Sannan kuma an yi Hilful Fuduli, wato wani ƙungiya da aka kafa ta taimakon wanda aka zalunta. Haka na lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 25 ya auri Khadija. Lokacin da ya kai shekara 35 Qurayshawa sun sake ginin Ka'aba, wanda aka yi saɓanin wa zai ɗauki Alhajar al-Aswad ya ɗora, aka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci kamar yadda yake cikin sira. Haka nan da ya kai shekara 38, a nan ne alamomin annabta suka yi ta bayyana, aka yi ta ba da labari kamar masu bincike a ilimin taurari da wasu gurare da ma aka yi ta gajin maganganu dai da alamomi da ke nuna dab ya rage Allah ya aiko annabin ƙarshen zamani. Sannan da ya kai shekara 39 sai aka soyantar da shi ya dinga keɓancewa shi kaɗai, yana zuwa kogon Hira a watan Ramadana yana yin bauta Allah a can gurin. Hakanan lokacin da ya kai wato shekarun 40 shine aka wato fara masa wahayi, ko kuma a tsawon wata 6 nan ya dinga yin mafarki, duk abin da ya gani sai kaga ya faru a aikace ba tare da an samu saɓani ba. To kaga wannan su ne abubuwan da malamai suka fi faɗa, irin su maganan hijira, irin su maganan tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa wa'azuzzuka, kamar abin da ya shafi zuwansa Da'if da hijirar sahabbai zuwa Habasha da makamantansu. To kowa zai gaya maka abin da ya sani ne a cikin sira. Wasu malaman kuma za su ɗauko tun daga hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya zuwa wafatinsa, kowace shekara za a gaya maka abin da ya faru har zuwa ƙarshe. So kenan kaga in mutum yana so ya karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai iya samun sa gaba ɗayansa a littafi ɗaya ba, amma zai samu mafi yawan littattafai sun kawo mafi yawa. Kawo misali, akwai littattafai da malamai suka jeranta guda kusan 26 wanda suka ce wanda yake so ya karanta tarihin Annabi da kyau, ya san ciki da wajen tarihin abubuwan da aka rawaito, to lalle ya nemi waɗannan littattafai guda kusan 26, kuma ya bi su wajen karatun, ya bi shi daki daki daki. Misali, akwai littafi Al-Khulasatul Bahiyya fi Tartibi Ahdas Sira. Wannan littafi ne ɗan ƙarami wanda mutum ma zai iya haddace shi, kuma ya kawo wato daki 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 kowace shekara kowane abu da ya faru a tsare. Sannan akwai Alfusul fi Ikhtisar Siratul Rasul na Malam Ibn Kasir, wanda shi ma littafi ne wanda ba shi da yawa sosai, wanda mutum zai iya karanta shi, bai wuce shafi 250 zuwa 300 ba. Sannan akwai kuma Khulasatu Siratu Sayyidul Bashar, Muhibbuddin Dabari ne ya shi. Sannan akwai littafi Hada'iqul Anwar fi Siratin Nabiyil Mukhtar na Shaibani. Sannan akwai littafi mai suna Addurar fi Ikhtisaril Maghazi wa Siyar na Ibni Abdulbar. Daga nan akwai kuma littafin Arrahiq al-Maktum, wanda ma muna karanta shi ko. Akwai Siratul Rasul Na Sheikh Mahmud Al-Misri. Sannan akwai Asiratun Nabawiya as-Sahiha ta Dr. Akram bin Diya Al-Umari. Sannan akwai kuma Hazal Habibu ya Muhibbu, shi ma littafi ne mai kyau wanda a Sheikh Jazair ya rubuta. Sannan akwai Asiratun Nabawiya fi Daw'il Masadir Al-Asaliya na Profesa Mahadi bin Ahmad Rizqullahi Ahmad. Sannan akwai kuma wani littafi, Asiratun Nabawiya Durusun wa Ibar, na Dr. Ali bin Sallabi ko Sullabi, mutumin ƙasar Libya ne. Akwai Badarul Kubra Suwarun min Alwaƙe na Dr. Muhammad bin Abdu Al-Yamani. Akwai Fiqhul Gazwat, shi kuma wannan ya shafi kawai irin yaƙuƙuwan Annabi da hikimomin da suka sa aka yi su da nasarori da matsalolin da aka samu. Sannan akwai Fiqhus Saraya, akwai kuma Ar-Rasulul Qa'id, akwai Zadul Ma'ad fi Hadai Khairul Ibad na Ibn Qayyim Al-Jawziya. Sannan kai sama-sama kuma akwai irin su Magazi na Malam Waƙidi, akwai Asira na Malam Ibn Hisham, akwai Ar-Raudul Unufu fi Sharhi Sirat Ibn Hisham. Sannan akwai Adabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, akwai Tarihu Dabari, akwai Al-Kamil fi Tarikh, akwai Al-Bidaya wan Nihaya, akwai Subulul Hudawar Rashad fi Sirati Khairul Ibad, wanda kusan mujalladi 14 ne. Akwai Imta'ul Asma bimalin Nabi min al Ahwali wal Amwali wal Hafadati wal Mata', shi ma wannan mujalladi 14 ne. Akwai Shazaratu Zahab fi Akhbari Man Zahab, akwai Uyunul Asari. Waɗannan littattafai, idan mutum yana so ya yi makataba, wato ya samar da labirare a kan sira da tarihin Annabi, to ya yi ƙoƙari waɗannan littattafai guda 26 a ce yana da su a cikin maktabarsa. Da sauran littattafai da suka kawo sira Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar mafi yawa za ga littattafan hadisi sukan ɗan ware fasulla a ciki su faɗi sira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga ashe kenan ba za mu iya cewa akwai wani mutum ƙwaya ɗaya da za a ce duk abin da yake rayuwa Annabi ya sani ciki da waje ba. Sai dai kowa akwai abin da ya sani gwargwadon zamansu, gwargwadon abin da ya riƙe ya haddace daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai ko ɓangaren fa mu'ujizozi, wanda su ma musu mujalladai tili. Akwai irin su Dala'ilin Nubuwa, wanda su ma za ka ga wani mujalladi 30, wani 35, wani 20, kawai akan wato mu'ujizozin Annabi. Akwai wanda ya littafi mu'ujiza 50,000 daga cikin mu'ujizozin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kaga ashe abin yana da faɗi, yana da yawa. To amma mutum yana so ya nutsu, ya nutsa kuma cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana buƙatar siyan littattafai da yawa da suka haɗa tarihi da ko bin su daki-daki da kuma neman malamai wanda suka sa abin don a koya mutum hanyar da zai bi ya san tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyau.
Na'am. Dr. Mansur Hashim kuma ya ce, Malam, mutumin da sai da ya daɗe a duniya sannan ya fahimci yadda ake yin ibada daidai, duk ibadun da ya a baya sai ya sake su kenan?
To idan mutum sakaci ya yi bai nemi ilimi ba, ko kuma inda yake ne babu ilimin, ko kan wata shubaha ya faɗa, ko wani kuskure yake yi daga baya gane daidai, duk wannan ba za a ce ya sake ibadar da ta wuce ba. Idan yana neman ilimi ne kuma a kan hanyar tafarkin sani yake ta kuskure bai sani ba, malamai sun ce in ya gane ya gyara, to na bayan ma Allah zai ba shi lada domin bai yi da gangan ba. Idan ko ya sani ne ya ta lalata ibadar tasa da gangan, to wannan ibada duk da ya a baya ta rushe, ko ba za a ce ya sake ta ba. Hujja akan haka, wani mutum ya shigo masallaci, ya zo ya yi sallah, Annabi yana kallonsa, ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya je ya sake yin sallah ya dawo, Annabi ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba, har sau uku. Ya ce shi fa iya abin da ya iya kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata in ka tashi za ka yi sallah ga yadda ake yi. Kaga a nan da Annabi ya koya masa yadda zai yi sallah, bai ce to ka je duk sallolinka na baya da ka yi su da irin wannan ba ka je ka sake ba. Sai kawai ya sa shi ya sake wacce lokacinta bai fita ba, amma na can baya bai ce ya sake ba. Da haka idan mutum ya yi shirme a cikin addininsa da gangan ko da sakacin kin neman ilimi, ba zai ga ladan duk abin da ya wuce a baya ba, ba shi da ladansa. To idan kuwa yana neman ilimi ne kawai ya ta yi da kuskure bai sani ba, to wannan aka gyara masa, dama Allah ya san zuciyarsa mai karɓar gyara ce, kuma da ya san daidan, wato da ya gane daidan ba zai yi ba daidai ba. To sai a ganar da shi wannan, sannan kuma a bashi ladan abin da ya wuce domin ya yi shi da kyakkyawan niyya kuma ya yi shi akan tsari.
Na'am. Mubarak daga Kawo shi kuma yana so ya san hukuncin jinkirtawa a sujadar ƙarshe idan ana sallah.
To.
Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim cewa da ɗagowar Annabi da ruku'unsa da ɗagowarsa daga ruku'u da sujjadarsa da ɗagowarsa daga sujjada da komawarsa sujjada kusan kansu ɗaya. Saboda haka ba a so wani ɓangare na sallah ya dinga bin wani ɓangare tsawo. Abin da ya kamata, dukkan sujjadan nan da kake da ita a cikin sallah, za ka iya rarraba bukatunka, ka karanta a waccan sujjada, ka karanta a waccan sujjada, ka karanta a waccan sujjada. Amma ba za ka ce sai a sujjadar ƙarshe za ka tara bukatunka kai ta faɗa har ka daɗe baka ɗago ba. Wannan babu koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki.
Na'am. Wannan ya ce injin motarsa ne ya buga, gashi kuma da motar yake kai yara makaranta. Ya ce idan ya karɓi bashin banki da ruwa ya sayi wani sabon injin, wai gaskiya ne cewa sai injin ya sake bugawa?
To abin da muka shina dai kawai, Allah ya hana mu'amala da ruwa, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. An hana mu'amala da ruwa, an hana karɓar bashi da bayar da bashi da ruwa. Abin da ya kamata shine mu yi ƙoƙari mu ƙarfafa bankuna waɗanda suka zo da tsari irin na addinin Musulunci, wanda za su dinga bayar da bashi babu ruwa. Sai dai bashi na kasuwanci wanda za a siyo maka injin a baka, idan ka samu kuɗi ka biya su. Amma ba a baka kuɗin ka je ka siya wadda kuma a ƙara maka ruwa ba. Mu koma kan tsari na Musulunci, zai fi mana alheri duniya da lahira.
Na'am. Wannan kuma ya ce ɗan uwansa ne ya kashe kansa da kansa saboda damuwa. Ya ce malam, yaya makomarsa?
Allah ya hana ka kashe kanka, ya hana a kashe ka, kuma ya hana ka kashe wani. Wala taqtulu anfusakum wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Allah ya hana ka kashe kanka, ya hana ka kashe wani, ya hana kuma wani ya kashe ka. Ai duk damuwar da ta dame ka, ka maida ita ga Allah. Samu ne ko rashi, baƙin ciki ko farin ciki, ka maida al'amarinka ga Allah. Amma ka kashe kanka, ka aikata muguwar kaba'ira. Kuma ya tabbata hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kashe kansa ta hanyar cakawa kansa wani abu, ko ya sha guba, ko ya hau wani guri ya faɗo ya gangaro, za a yi masa azaba a wuta da irin abin da ya yi wa kansa ɗin da shi. Ma'ana in kansa ya caka wani abu, a bashi abin ya ta cakawa kansa. In guba ya sha, a bashi kwalbar guba a tara ma ita a gaba diram diram ya ta sha, yana mutuwa yana farfadowa. In dutse ya hau ya gangaro, a dinga ɗora shi kan wani dogon dutse yana gangarowa yana mutuwa yana sake komawa, ana busa mara yana koma yana sake gangarowa. Haka zai ta yi har zuwa lokacin da Allah ya ga dama ya yafe masa, ya masa rahama, ya ji kansa. Saboda haka bai kamata mutum ya dinga jefa kansa cikin bala'i fiye da wanda yake ciki ba. Idan ka shiga damuwa, ka roƙi Allah ya yaye maka. Allah yana son bawansa wanda in an ce yayi zai yi, in an ce ya bari zai bari, in an bashi zai godiya, in an hana shi zai haƙuri, sannan kuma in yayi laifi zai tuba ya istighfari.
Masha Allahu. Malam, mun gode ƙwarai da aka samu damar amsa waɗannan tambayoyi, muna kuma addu'ar Allah ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Masu sauraro, duka duka da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin, sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan kuma nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila Yakasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى صلاته